Insha Allah. Na gani, na gani yawa.
Ɗaya ba. Abin da muke so ne kawai, don Allah don Annabi, mutum ya yi ƙoƙari a cikin shekarar ne ya biya 30,000 ɗin nan. Ko da duk wata kana ba 25 25 za ka iya biya ko duk wata, because one thing about everything is idan ba kuɗin nan aikin ne wa aikin wa ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba kuma kuɗin nan. Idan mu mun tara kuɗin nan ba, babu yanzu ba wanda ba mu kuɗin nan. So ko da 25 za ka biya duk wata experimentally a shekara, ka ƙoƙari ka biya 30,000 don Allah don Annabi. Ga shi mun rubuta account number wanda ba inda ka kana sa za mu ga alert, za mu ga alert. Na
A unguwar da kuke zaune, mai kallo yana son kaɗai mana tsokaci kaɗan game da ita wannan ƙungiya.
Game da Wannan ƙungiya wato tamu ta Layout Eastern Block Community, wato ƙungiya ce ta mutanen unguwar wadda mu wanda ke muna da ilimin security muka zanna muka tattauna muka ce ya kamata mu yi wani abu wanda za mu taimaka ma 'yan sanda.
Ita wannan ƙungiya.
Shi ne ake kira community policing. Kamar na faɗa wajen jawabi na, na ce aikin yi ma 'yan sanda yawa. Kamar na faɗa da a da za ka samu division da mutum 3,000, yanzu mutum 200 ne. So ba su da da yawa. So dole sai mun tashi mun hito mun taimake su. Yanzu kamar in ka ji kamar Sabon Gari division, mota ɗaya shi ta 'yan sanda, ɗaya na ta ma rube, ko ba haka ba? So ba ma tsammanin cewa za su ɗauka motar nan su zagaye duk unguwar da ke ba tun da mun ɗaya ba ne ba Sabon Gari. So akan layin, so akan hanyar community policing shi ne muka ga cewa ya kamata wannan ƙungiya ta mu haɗa kawunan dukkan mutanen da ke zaune unguwar dan so mu taimaka kanmu. Kuma muka haɗa kanmu muna meeting yau da gobe da jibi har Allah ya kawo mu inda muke yau. Ga mota kun mun saya, mun samu abin da ya kamata, mun samu commissioner of police, mun yi rijista, commissioner kuma ya taimake mu. Yau da kun ga alama ga area commander ya zo, ga TP ya zo, kuma kun san ba za su zo idan CP bai sani ba, CP ya turo su. Saboda haka na san cewa wannan abun Ubangiji Allah zai ƙara taimakon mu insha Allah.
To mun
Sunana Yahuza Ismail, Area Commander Metro Katsina. A hakikanin gaskiya, farin ciki na ba zai misaltu ba game da wannan gagarumin hoɓɓasa da mutanen wannan unguwa suka yi na cewa sun fara kaddamar da abin da muke kira community policing, wato haɗin gwiwa tsakanin al'umma da 'yan sanda don samun kyakkyawan tsaro. So alhamdulillah, mun gode musu, ba abin da za mu yi sai dai mu gode musu, mu musu addu'a Allah ya ba su ƙwarin gwiwa ci gaba da taimakawa 'yan sanda don gudanar da ayyukansu. Assalamu alaikum.
Ku shiga, ku shiga, ku shiga. Join.
Ku shiga yawa.
The police.
Eh, ina police suke?
Ina police? MP, ASP. Put two policemen or three there. Put two policemen there. Rank and file.
Ku zo ku shiga.
Assalamu alaikum. Ci gaba da abin da muka yi a yau na wannan meeting da muka yi da wannan ƙungiya ta mu ta wannan unguwa don saboda taimaka ma 'yan sanda akan aikin su. Kamar yadda muka faɗa muku cewa aikin su ne su kare dukiyarmu da lahiyarmu, amma kuma abin ba zai yi ba idan ba an taimaka musu ba. Wannan ce muku shine ake kira community policing, wanda kowane state da kowace unguwa ya kamata su yi haka nan. Shi ne ake ce kamar neighborhood watch. Wa'annan muka da ke gani su ne 'yan bangan mu wanda za su ware mana aiki su 10. Wanda gaban su shi ne supervisor nasu. Kamar yadda faɗa maku, kwamishinan 'yan sanda ya ma alƙawarin cewa kullum za a ba mu 'yan sanda uku masu bindigogi wanda za su yi aiki da wani 'yan banga. To ga su nan, kuma wannan mota ita ce motar tamu wadda mu muka taimake muka saya, wadda aka sa ma siren da na'urar magana tsakanin wannan mota da headquarter 'yan sanda, da kuma na'urar magana tsakanin su 'yan banga da kuma abokan aikinsu. Saboda yanzu za mu shiga motar nan a tada a sa siren don ku tabbatar cewa wannan abin da gaske muke, ba wasa muke ba.
Yes, kana son magana.
A magana ta dama DPO wanda aka ba da na wakilai na layuka. To na san cewa mun kila ko dan mantawa yayi mutane bayani. Wa'annan wakilai dalilin sa su shine kamar abin da Grand Card ya faɗi yanzu. Da aka da ke layin shi. Kuma haƙƙin shi ne tabbatar da cewa wa'annan mutane sun biya kuɗaɗen da aka aza musu. In an tashi tambaya kuma nan shi za a kira a tambaye shi. Saboda haka wannan abin da Grand Card ya faɗi, to wannan zo da sauƙi wanda bai samu damar aikawa account da aka ba da a nan wurin ba. Ko ka tura, to ka zo kai demanding for your receipt. Ka zo ka anshi receipt ɗin ka, saboda in wani ya je ce kuɗin na za ka ce ai na biya ga receipt ɗina. Dan yawanci in mutum ya je ya transfer ta tafi bai da komai a hannun shi na cewa gashi dalilin ya riga ya biya. To saboda haka wa'annan wakilai waɗanda aka faɗi duka street ɗin nan, kowane layi an ɗauki wakili wanda shi za a miƙa mu al'amuran wa'annan gidaje da ke layi shi. Da fatan Allah shi ba mu ikon cika alƙawura.
Appreciate the initiative of this union. Honestly, sometime ago I received a letter concerning this. And since then I've been waiting and thinking, maybe it's not working again. But when I received the last letter that meeting will hold today, I said I must be here. So I want to thank those who initiated this. And I pray that God who started it with you will help us. This is my contribution. Thank you very much.
Your name?
Obi Nonwudu.
Ni kira ne nake so in ɗan yi ga waɗanda suka samu halartar wannan taro. Akwai maƙwabtanmu da yawa waɗanda ba su samu halarta ba, kuma idan an tashi yanzu an tahi su ba su san me aka tattauna ba. To kiran da zan yi da Allah, duk wanda ya ga maƙwabcin shi bai zo ba, ya yi ƙoƙari ya sanar da shi abubuwan da aka tattauna a wannan wuri. Wannan shine kiran da zan yi.
Akwai wani again?
Abuja kenan. To amma ina buga za a ce an yi wannan taro.
Rubuta sunan shi da lamba wayar shi. Ya an buga, ya kamata kowa wanda ke cikin wannan kwamiti a bashi dan a ƙara fahimtar juna, don wani ma bai san makwabci wani ba ne sai da wannan taro. Sai da ba da shawara ko kuma abin da nake so in ce, ya kamata mu samu lambobin waya wanda za mu riƙe, ko kuma wasu mu waɗanda wasu a sukan tafiye-tafiye mu bar iyalanmu, ko cikin dare wani abu ya faru an san lambar wanda ya kamata a kira.
Eh to, ai to wannan ake gani sai ka dan join nasu. An gama. Assalamu alaikum. Aiki kawai.
Dama yau za a fara.
Yau za a Amma aiki da komai mun hada ba abin da ke jira. Mita 2 ko 3 sai a tsaya a marmare mu. Minti 10 20 sun ga abin da suke so. Shi yasa abin system yake da kyau. Mota tana nan wajen can. Isn't it? In su duka ne ana can wajen ana laifi. Misali, amma idan an mota tana nan tana zagaya, su kusa suna zagaya a ƙasa, to zai kawo coordination tsakanin su. Kuma su masu laifin za su ga cewa kamar ko ina ma akwai 'yan banga da 'yan sanda. Shi ne abin system. So idan suka ɗai motar za su zo tsawon layi kaza, layi kaza, ƙare kaza, ku dawo wannan wurin. So kuma wannan shine abin system. That is idan an samu ƙarancin 'yan patrol. Gaskiya mutum 10 yanzu da 'yan sanda uku, irin babba ce gaskiya. In ba za ku mota, amma ai lokacin da motar na nan. Yanzu misali inda ake ta amrabure da mutane akan gate. Amma zan fara ba vice chairman 1 da 2 su ɗan wata magana ko da sakan biyu ne akan batun magana gate. Vice chairman Muhammad Musa, kai mana magana akan gate ɗin nan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Kamar yadda chairman ya ce magana, ina ga akwai abin da ya kamata a ɗan ƙara buɗa. Tunda har yanzu mutane kila an ce an kawo 'yan sanda da vigilante, amma ba a haɗe mutane ya za su yi aiki ba, kuma mota me za ta yi. To ya kamata mutane dole suka zo nan su san abin da za a yi don hankalinsu ya ƙara kwanciya. Ko da sun ji mota da daddare ba za su ɗauka wani abu ne ba. Motar nan kamar yadda DPO da area commander suka nema suka ba mu ƙa'ida lokacin da muka nemi gudunmuwan nan, sun faɗi mana ga abin da za a yi. In aka kawo mota suka ce ku sai mota. In kuka sai mota za ku ɗauki 'yan sintiri za ku riƙa biyan su.
Amma za su kasance ƙarƙashin 'yan sanda.
Wannan kusa ne 30,000 a shekara ko da zaki ga tuba a wani. Sannan sai mu wajen issue of gates. Na yi muku highlighting cewa mun shawarar cewa za mu sa gates ko da guda biyar ne. Abin gaban da fara yawa, za ka shiga nan, ka fita nan, ka shiga nan, ka fita nan. Amma in muka samu important layuka muka sa gates ɗin, wato kamar yadda ake cewa ai ɗan sanda wato wai ba shi ke hana laifi ba, presence na ɗan sanda alone a wuri alone da an gasu kuma biyar shi da 'yan sanda, kai akwai 'yan sanda kaza kaza kaza, sai kai mai laifi ne mai gudu. To shi wani da ya ga gate nan wuri ya ga sai ce to unguwan nan ka saka ba mahita, kuma ya ga 'yan sanda yau da cikin mota ga 'yan banga, wallahi ba za su gida in ko gida mai kallon gidan Alhaji Aminu Mashasha, wani mai na yi kalme shi gida kashe shi. Idan da wannan abu on the ground, wallahi ba za a yi ba, ba za a yi ba, tunda an san cewa kafin su an kama su, ba za a yi ba. So abun nan jama'a ba za mu yanzu don saboda situation na.